Na saurari jawaban da shugabana ya yi, ma'ana shugabanmu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, dubi kariya da ya dingi badawa akan ɗan uwa Sheikh Abdullahi Balalau a lokacin da aka yi wasu maganganu akan shi Sheikh Abdullahi Balalau. To idan har za mu riƙa ba junanmu kariya a irin wa'innan fagage, to don me ba za mu yadda mu haɗu guri guda ba, mu dunƙule mu zama abu ɗaya? Wallahi idan da za mu dunƙule mu zama abu ɗaya, to wallahi abin zai fi armashi kuma zai fi albarka. Kada mu manta, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa ya gafarta mashi, ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Sheikh Abubakar Imam Ikara ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Sheikh Adamu Ibrahim Mai Shafi ya koma ga Allah da baƙin cikin wannan rabuwa. Sheikh Abubakar Giro Argungun ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwan nan gida biyu. Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Sheikh Ahmad Usman Kauru ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Sheikh Usman Muhammad ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Sheikh Usman Abubakar Baban Tune, Chief Imam na NNPC, ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Alhaji Musa Mai Gandu haka, Alhaji Sa'adu Awwal ma haka, Alhaji Tukur Isa haka, Alhaji Atiku Awwal ma haka, Alhaji Ahmadu Gelle su haka, Malam Hudu Cikaji haka, Alhaji Bala Japan haka, Malam Lawal Mai Turnuku ma haka, Alhaji Malam Abubakar Abdullahi Tureta haka. Duk ɗimbin malaman can da suka koma zuwa ga Allah sun koma da irin wa'innan damuwoyin na rabuwar ƙungiyar nan. Don Allah, don girman Allah, ina kira ga dattijan malaman da suka rage mana a yau a ƙungiyar nan a duk ɓangarorin biyu. Nan ɓangaren da muke jagoranci ga shugabanmu, shugaban tafiya Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da sauran dattijan da yake tare da su. A wa'incan ɓangaren ga su irin su Sheikh Usman Isa Taliyawa, irin su Sheikh Yakub Musa Hassan da ire-irensu a wancan janibin. Don Allah, don girman Allah, wa'innan iyaye namu masu albarka, don Allah mu ji tsoron Allah, mu zo mu samu taƙaru. Ba dole sai an dunƙule an narke an zama abu ɗaya ba. A'a, babban abin da yake mun baƙin ciki, yarfe, ƙiƙi juna, laƙubba miyagu da muke yi ma junanmu, muna ɓata junanmu, alhali dukanmu muna da ‘ya'ya, muna da sirikai, muna da ƙanne, muna da almajirai. Wannan almajirin yana jin yadda ake yarfa akan malamin shi, wancan malamin ma yana jin yadda ake yarfa akan almajiran wa'incan da makamantansu. Idan da za mu hutar da mabiyanmu, mu haɗu guri guda mu gyara, wallahi duk wannan ɓatancin da makamantansu kowa zai kame bakin shi. Ina roƙo Allah ya sa malamanmu su fahimce ni kuma su fahimci abin da nake kira a kai. Mu ɗauki salo na umarnin da Alƙur'ani yake bamu cewa mu daina yi ma juna miyagun laƙuba, wala tanabazu bil alqab. Allah ya ce bi isa ismul fusuqu ba'dal iman, ya ce wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, wanda duk bai tuba ba daga irin wannan azzalimai ne, inji Allah mai girma da ɗaukaka. Mu ɗauki irin wancan, walaula isami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Mu ɗauki irin wannan tsarin da irin wannan salon, kuma mu ɗauki ayar da Alƙur'ani Allah mai girma da ɗaukaka yake ce mana, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Mu ɗauki irin wannan tsarin da irin wannan salon, mu ɗauki waccan aya ta Alƙur'ani da Allah yake ce mana, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Mu ɗauki wancan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Mu sake ɗaukan wancan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake ce mana man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To gwargwadon hali, ni dai fata na wallahi billahi ina roƙo kafin Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa mu ma mu bar duniyar mu koma zuwa ga inda ‘yan uwanmu suka tafi. Don Allah, don girman Allah, iyayenmu malamai, mu yi haƙuri da juna. Mu yi haƙuri da juna, muna roƙo kafin mu ma mu koma zuwa ga Allah, kafin mu koma zuwa ga inda ‘yan uwanmu suka tafi, mu yi ƙoƙari mu haɗa kan ‘yan uwanmu guri guda, ahli sunna wal jama'a, mu fuskanci ƙalubalen da yake fuskantar musulunci a duniya, mu fuskanci ƙalubalen da yake fuskantar musulmi a nan Najeriya, mu fuskanci ƙalubalen da yake fuskantar arewacin Najeriya a addinance. Wallahi inda za mu yi haka, mun taimaka ma ƙasar, mun taimaka ma addinin, mun taimaka ma almajiranmu, mun taimaka ma mabiyanmu, kuma da izinin Allah ƙarƙashin haɗuwar Allah zai kawo alkhairai daban-daban wanda ba mu tsammani. Ba zai yiwu mu ce wai sai mun kowa sai ya tsarkaka za mu tafiya da shi ba. Shi ɗan adam, kamar yadda na sha faɗi a fagen wa'azi, ɗan adam ya yi kama da ɗanyen itace. Idan aka yi kuskure ɗanka ya so maka ɗanyen itacen da za a yi girkin yamma, duk lokacin da matarka ta ga itace mai hayaƙi ta ɗauka ta jefar, ta ga mai hayaƙi ta ɗauka ta jefar, ta ga mai hayaƙi ta ɗauka ta jefar, sai a kai 12n dare ba a gama abincin dare ba. Amma inda za ta dubi wannan mai hayaƙin, ta ɗora mai kara, ta zuba mai kananzir, ta ƙara iza shi, in Allah ya soya da kafin ƙarfe 8 an gama abincin dare, sai kowa ya ci abincin nan cikin sauƙi. To haka fa mutum yake. Duk mutumin da ka ɗauko ka ce sai ka same shi ƙalau garau sumul, bai da wani aibi, bai da wata illa, sannan kai tafiyar addini da shi, wallahi sai ka rasa ma da wa za ka yi tafiyar. Kuma magabatanmu haka suka tafi a kai. Darasin da Suratul Baƙara ta koyar da mu a farko farko ya ishe mu darasi. Da aka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai aka ce su waye al muttaqin ɗin nan, aka yi mana bayanin su cikin ayoyi biyu. Sai kuma aka sake yi mana bayanin kafirai, su ma bai fi ayoyi biyu ba. Sai aka ce kuma wa minan nasi, nan kuma aka yi ta bayanin munafukai, sai da aka kai wajen ayoyi 18 ana bayanin waye munafukai. To kaga a nan ana nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da muminai, ya zauna da ainihin kafirai tsintsa, ya zauna da Ahlul kitabi Yahudu da Nasara, kuma ya zauna da munafukai. Kai ma tunda an ce al'ulama warasatul anbiya, to kai ma sai ka yi haƙuri, dan dole in dai kana jagoranci sai ka haɗu da ire-iren wa'innan mutanen da za ka zauna da su. To kuma in ka yi haƙuri, kai ba abin da zai rage a cikin harkar ladanka.